In aka kalli yanayin abin, to ai abin ba zai yiwu ba a ce a jikin mutum abu ruwa ya fita, mutum 100 kaza sun yi wanka da shi, a ce mutum ya sa hannu abinci ya yi yawa, a ce mutum ya yi kaza, ai ya saba wa hankali. Malai su irin wa'annan ababen in ka kalle su sosai, abin da zaka gane shine ƙalubalen da Ubangiji ya bayar ƙwaya ɗaya ya ishi duk wannan ƙalubalen da zai taso maka, shine sadaka abdi, Allah ne ce bawa na yayi gaskiya. Da haka yanzu duk wani mutum da zai kalubalanci cewa annabi yayi kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza zai faru, abu kaza zai kasance, in mutum yana wannan kalubalen, malai to kai ma ka da kalubalen da zaka bashi. Allah ya ce bawa na yayi gaskiya, shikenan. Yanzu Allah zaka ƙaryata ko kuma wa so ƙaryata? In ka ce annabi abin da ya faɗa ba zai yiwu ba, ko kuma ka ce abin da annabin yayi ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ya ba zai kama hankali ba, to sai a ce maka ai Allah ya ce bawa na yayi gaskiya. Faɗanka yanzu ba kana faɗa da mu'ujizar ba ne ba ma kaɗai, kana faɗa har da wanda ya ce bawa na yayi gaskiya. Karatun ya fito fili? Elam malai ka sani annallaha jalla ismuhu, Allah maɗaukin sarki sunayensa sun ɗaukaka, ƙarin ala khalqil ma'rifati fi qulubi ibadihi. Allah yana da iko ya halicci sanin shi Allah ɗin a cikin zukatan bayinsa. Idan da Ubangiji yanzu ya so, da Allah ba sai ya turo mana annabawa ba, ba sai ya turo manzanni ba, ba sai ya turo mana littafi ba. Kawai a zuciyar kowa Allah zai saka sanin Allah ɗin. Kowa ya ji a ransa cewa babu wani abin da ya dace ya bauta wa sai Allah, kuma baka buƙatan wani ya zo ya ma bayanin waye Allah ɗin. Kawai Ubangiji sa maka ma'arifar sanin Allah ɗin. Kamar yadda yanzu haka ma da Allah bai so ya hakan ba, a abin da Ubangiji ya halicci ɗan adam a kai, Allah ya halicci ɗan adam ne da yaƙini in yana bautawa Allah. Allah ya halicci ɗan adam da rashin samun yaƙini yana bautan wani Allah. Shi yasa Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ba wannan ba, jahil malaiku su lajin masla, a ba shi ba, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha la tadkhul illa dhalika ad-dinul qayyim. Allah ya ce halittan addinin Allah fitra ce da Allah ya halicci bayinsa akai. Ya zama zaka bauta wa Allah a matsayinka na musulmi, kuma Allah kaɗai zaka bauta, ba zaka mishi shirka da komai ba. Wannan sai Allah ya ce fitra halitta ce da Allah ya ƙagi halittan mutane a kai. Sai Allah ya ce zalika dinul qayyim. Saboda Allah ya gaya maka wannan fitran addini ne, sai Allah ya ce wannan fa shine addinin Allah miƙaƙƙe tsayayye. Don haka duk wani mutumin da yake bautawa wani Allah sai ya ji rashin nutsuwa a cikin zuciyarsa. Idan kuma musulmi ya ce zai haɗa Allah da wani a wajen bauta, a wannan haɗin sai ya ji rashin nutsuwa a cikin zuciyarsa. Ko da kuwa ya ce maka a nitse yake yana yi yana jin daɗi, ƙarya yake yi. Duk mutumin da yake riya yana ibadar Allah sai yake wani ya gani ba ya ce kuma a ran shi daɗi yake ji a nitse yake, ƙarya yake yi. Mutumin da yake ba da labarin wata ibada ya ɓoye sum'a daga shi sai Allah, ya zo yana ba da labari dan a ce mai bauta ne, dan wanne yake yi ba dan wani abun ba, kuma ya ce ran shi yana jin daɗi a nitse yake, babu wani shakka, babu wani susa da yake ji a ran shi, ƙarya yake yi. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika. Manzo Allah ya ce shi fa zunubi shine abin da ya kaikaya maka a cikin zuciyarka. In dai zunubi kake yi baka isa ba, riya zunubi ce, sum'a zunubi ne, dole sai ka ji wannan kaikayin a cikin zuciyarka. Idan ka kai matakin da kana yin zunubi baka jin kaikayi, to Allah madaukin sarki yayi maka hanya, sai insha Allah ya kiyaye maka hanya. Dan daidai yake da abin da malamai suke cewa a ‘ya'yan arna masu baya samun su. Kun gane karatun? An tambayi Ibn Baz cewa me ya faru galibin masu shaidanu sun fi dama ‘ya'yan musulmai ba saka ‘yan arna, gashi na sa siket iya cinya, riga iya cibiya, hannu da a waje, hamata a waje. Ya ce to me barawo zai sata gidan da babu komai? Wannan shine fitar Ibn Baz. Barawo me zai sata gidan da babu komai? Tunda ba wani abu zai yi na jirkita mata jininta, jirkita mata addini, jirkita mata kaza, jirkita mata ada ta gazbauta Allah ba, in ya shiga ya bata lokacin sa yayi me? Babu. To shi yasa Malik sha inda Ubangiji ya so kawai za a jefa a zuciyarka, a jefa a zuciyar kowa, kawai za a wayi gari ba a buƙatar annabi ya zo, kowa ya san Allah. Wal ilmu, Wal ilmi bi zatihi, kuma kowa zama yana da ilimin zatin Allah. Wa asma'ihi, kowa yana ilimin sunayen Allah. Wa sifatihi, kowa ilimin sifofin Allah. Wa jami'i taklifatihi, kowa yana da ilimin gaba ɗaya ababen da Allah ya ɗaura maka. Yanzu a nan kenan baka buƙatan wani annabi ya zo ya baka ilimin misali ƙudura ƙadiriya shar'iyya ko ƙudura kauniya ƙadiriya, a ce ma akwai ƙaddara kala biyu: ƙaddara ta shari'a, ƙaddara ta halitta, ƙaddaran Allah abin da ya tsara bai canzuwa, ƙaddaran an bari a hannunka kai ibada, wannan zaɓin ka ne. Baka buƙatan annabi zai maka wannan bayanin. Baka buƙatan annabi ya zo ya maka bayani akan zatin shi Allah ɗin, a ce maka Ubangiji yana da hannaye, sai dai hannayen ba irin namu ba ne, ba kalan namu ba ne, tsarin su ba a san wanda yake ba dan Allah bai faɗa ba, amma dai a ranka zaka cewa Allah yana da hannaye, Allah yana da kafa, Allah yana da kaza, duk zaka ji a ranka, baka buƙatar na, amma kuma sai a sa maka imanin cewa laisa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir, babu wani abu da ke kamanceceniya da Allah, hannunsa ba irin namu ba ne, kafarsa ba irin namu ba ne, jin shi ba irin namu ba ne, ganinsa ba irin namu ba ne, kominsa ba irin namu ba ne, amma dai ya ci na da shi. Idan ma bai ga haka, zai samu a ranka cewa akwai. An fahimce ni? Zai sa maka cewa akwai. Sannan sunayen Allah da muke ta karantawa ɗin nan, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Ghaffar, Mutakabbir, kaza kaza, muna ta karanta ɗin nan, da baka bukatan sai an gaya maka. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-jabbar zuwa ƙarshe, duk baka buƙata. Kawai ana aifanka, kawai zaka ji kasan su. Dama me yasa baka sani ba? Allah ya fidda mu cikin iyayenmu ne ba mu san komai ba. La ta'lamuna shay. Allah ya ce na fidda ku cikin iyayenku ba ku san komai ba, amma wajalakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah sai sa mana ji, ya sa mana gani, ya sa mana zuciya dan mu gode masa. To idan Ubangiji ya ga dama yanzu dukkan waɗannan ababan Allah duk ba zai maka bayanin su ba, kawai zai sanar da kai sifofin Allah, kawai a zuciyarka za a dasa ma sanin sifofin. Kuma sannan a taklifat, ababan da Allah zai ɗora maka, sallah ne, azumi ne, aikin hajji ne, ba da zakka ne, azkar ne, duk waɗannan ababai rukunai da farillai da wajibobi da sinnonin, kawai za ka ji a ranka Allah ya sa maka. Zan ji, za ka ji, kowa zai zama ya sani. Daga na ce wai ni abin nan na azumin Litinin da Alhamis ɗin nan ka ɗauka kuwa, babu wani annabin da mana bayani, zai ce wallahi ban samu ɗauka saboda na makara. Ok, amma ya kwana bin nan ka fara wasa da shi fa, kuma ka san fa sunna ne wannan abin fa, babu wanda ya maka bayanin shi, Allah zai sa maka a ranka. Allah yana da wannan, shine abin da Malik ce, Allah yana da wannan ikon ya sa maka a ranka. Sannan ibtida'an, tun a farkon halittanka, a farkon halitta kana fito a cikin mahaifiyarka zama ka san komai. Yanzu Annabi Isa, Allah ya nuna mana irin wannan abin akan shi. Allah ya ce wa atina al hukuma sabiyan. Allah ya ce mun bashi annabta. Al hukuma nan shine annabuwa. Mun bashi annabta yana yaro ƙararrami, tun yana jari aka bashi annabta. Idan ka ɗauki labarin shi da ke cikin Surat Maryam, Allah maɗaukin sarki da ya ba da labarin haihuwarsa sai ya ce wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Allah ya ce wannan shine Isa dan Maryam. Ya ce wa barran bi walidati wa lam yakun jabbaran asiya. Allah ya ce ni, Annabi Isa ya ce ni mai biyayya ga mahaifiyata ce, kuma ban zan mai girman kai mai tsaurin kai ba, mai sabon Allah ba. Da haka tun yana jariri yana ƙarami ya zama aka bashi annabtansa. Annabi Yusuf, Annabi Yahaya ne ko wata kuma sabiya, shi ma ga yana jariri aka bashi annabta. Haka Annabi Isa ma yana jariri aka bashi annabta. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam tun yana ɗan ƙanƙanin yaro, malaman tafsiri suka ce yana yaro ƙarami da wannan fidira na abauta wa Allah kaɗai ya tashi, ba za a bauta wani Allah ba. Duk da ɗan annabi ne Annabi Yaqub, amma da wannan fitirar ya tashi tun yana ƙarami. Lokacin da aka jefa shi rijiya, a wannan lokacin ma wa'azin da yake yan uwan shi ne wa'azi akan Allah. An kai shi kurkuku ma wa'azin da yake shine akan Allah. Arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Shin wai alloli daban-daban daban-daban daban Suka fa alkhairi ko Allah guda ɗaya tilo. Ma ta'buduna illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Yace duk abin da kuke bauta wasu sunaye ne da iyayenku suka sanya wa gumaka, Allah bai saukar da su daga sama da hujja ba. Da kaga Allah idan ya so yana halittan yaro ya tashi da fitra na komai. To shi anan maliki cewa ibduna wasitatin law sha'a, Allah zai halicci mu da sanin mu na komai ba tare da ya turo manzo ba, ba tare da ya aiko littafi ba. Kama huki an sunnatihi fi ba'd al-anbiya'i, kamar yadda mala ya ce Allah ya haikaito mana irin wannan daga wasu sashin annaba, mun ba da misalin su yanzu. Wa zakarahu ba'd ahli tafsir fi qawlihi, kuma wasu malaman tafsiri sun ambaci haka wajen faɗin Allah da ke cewa wa ma kana li basharin, bai dace ga wani bawa cikin bayin Allah ba mutum, an yukallimahu Allah, Allah yayi magana da shi baki da baki, illa wahyan, sai dai ta fuskar wahayi. Allah ne ya tsara haka. Allah bai tsara zai yi magana da mutum ba kai tsaye sai ta fuskar wahayi. Amma da Allah ya so kuma da zai yi magana da mu ba ta hanyar wahayi ba. Allah maɗaukin sarki ya yi magana daga sama kowa ya ji. Idan Ubangiji yanzu ya so ya yi magana daga sama duk duniya a ji, zai yi ko ba zai yi ba? Ya ce ya ba da saƙo, ya ba da doka, kaza yake so, duk zai yi. Tunda mala'ikan da ke tura giragizai yana ba wa giragizai command, muna ji. Wani tsawar mala'ika ne ke buga chain da ke kore giragizai sai su zubar da ruwa, da kuma magana da yake da su. Ka ji maganan mala'ika, balantana maganan ubangijin mala'ika. To shi yasa malai ce wa ja'izun an yusila ilaihim jami'a dhalika ba su tuballighuhum kalamuhu. Kuma malai ce abu ne wanda zai iya yiwuwa wannan saƙon na Allah ya isa zuwa gare su, dukkan saƙon, biwasitin, ta wata hanya kuma, tuballighuhum kalamahu, wadda za a isar da maganan Allah zuwa ga bayin. Idan Ubangiji ya so zai isar da saƙon shi zuwa gare mu ba ta hanyar komai ba, ta hanyar kowa ba, mu ji mu ɗauka. Sallah da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ba da sallah ta wasiɗan mala'ika Jibrilu ba. Isra'i da Miraji annabi aka ba shi sallah, haka ne? Babu mala'ika a tsakani. Yadda aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, in Allah ya so da haka Allah zai ba da dokoki ma mutane. Allah ya magana kowa ya ji. Annabi Musa an ba shi attaura, ko an ba shi attaura. Yadda aka ba shi attauran, da Allah ya so haka saƙon attauran zai shiga cikin zukatansu gaba ɗaya. Mala ya ce wannan fuska ta farko. Fuska ta biyu kuma, idan Allah ya so zai saka wani shamaki kenan, ya kawo wani a tsakani wadda Allah zai ba shi saƙon, shi kuma ya ba ku saƙon. Wa takunu tilkal wasiti imma min ghairil bashari, wannan hanyar da Allah zai saka din tsakanin shi Allah da bayin za ta yi zamantowa imma da zamanto ba ta hanyar mutum ba, kal mala'ikati mal anbiya, kamar ta hanyar da Allah ya tsara mala'iku su karɓo daga Allah su ba wa annabawa. Idan Allah ya so zai ɗauki hanyar annabawa, ya ɗauki mala'ikun ma. Allah ya so zai iya ya ce to yanzu ya fasa, ko dai Allah ya ba wa mala'iku su ba annaba, annaba su gaya mana, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'dar rusul, dan kada mutane zama suna da wata hujja akan Allah bayan manzanci. Allah ya sai ce to ya fasa. Yanzu ba maganan annabi ba ne zai isar da saƙon. Allah zai ce to mala'ika, kai nake so ka isar da saƙon. Mala'ika ne zai zo ya gaya muku saƙon Allah. Amma kuma sai Allah ya gaya mana, in fa mala'ikan ne zai zo, ba zai zo a sura ta mala'ika ba. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa lasna alaihim ma yalbisuna. Da za mu sanya shi zama da za mu mala'ika ya zama shi annabi ku. Allah ba zai zo a suran mala'ika, dole da shi ya kuma mutum, kuma sanya mishi tufafai irin wanda kuke sakawa. To amma da yake Allah ya san hanya ba za ta mana kyau ba mu din. Kai yanzu an turo mala'ikan mutuwa ya zo ya gaya mutane abi Allah, ka gaya mutum ina mu karɓi saƙon. Yana magana ta ya za mu gane? Malakul maut fa ce ni ne malakul maut wadda Allah ya wakilta in ɗauki rayukanku. Wa tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ya jama wannan ayar ma, summa ila rabbikum tuhsharuna. Ce ni ne mala'ikan mutuwa da Allah ya wakilta in ɗauki rayukanku. Ya kamala abba saura ma kwana kaza ma ku kula kuma duk zan muku bayani. To ga sako daga Allah yanzu ya gaya wani date, ya ce ma mu duk namu date din yana zuwa.
Kuma sai ya ce akwai maganan azumin Tasu'a da Ashura, akwai maganan Ramadana ya kusa, ga hukunce hukuncen Ramadana na kaza. Ta ya za mu fahimci karatun? Ko ma ya zo a surar ɗan adam, ta ya za mu gane? Ba ganewa ai. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya turo mana mutane irin mu. Mutane ne kamar mu annabawa. Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Annabi ce ni fa mutum ne kamar ku, sai dai bambanci da ku shine yuha ilayya, ana min wahayi cewa abin bautun ku abin bauta ne guda ɗaya. Wannan na cewa annabawan wahayi Ubangiji yake musu, mu kuma su gaya mana. Malaikun Allah su zai ɗauke wannan tsarin, mala'ika ya ba annabi, aw min jinsihim kal anbiya'i ma al umam, ko kuma Allah ya ɗauke ma jinsin kamar ta fuskar annabawa a ba su su ba wa al'ummar su. Allah ya ga dama zai fasa haka, ya ce yanzu ba annabawa zai karantar da saƙon su karantar da mu ba. Allah sai ya ce to yanzu ga wanda ya tsara zai kama da saƙon. In Allah ya so ya ce littafi za a watsu ma daga sama, kowa ya cafke nashi, kowa za a watso littafi yadda ka san a lahira kowa nashi zai cafka, a duniyan ma kowa dokar da kanshi zai cafka. Kowa za ka cafki naka, in cafke na, kowa ya cafke nashi, kuma za ka karanta abin da yake ciki. Oke, Allah maɗaukin sarki ya aiko min saƙo rana kaza, yana so in yi kaza, in yi kaza, in yi kiyamu laili, in yi azumi, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Zai yi kuma Allah ya bambanta shari'o'in mu. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Al'umma ɗaya Allah zai ba kai dokar ka daban, ta wannan daban, ta wannan daban, ko Allah zai bashi nashi. Gobe da safa a canza. Kullum Allah zai sabunta doka in ya ga dama, babu abin da zai gagara Allah. Yanzu kaga babu mala'ika, babu annabi, Allah yana magana da mu kai tsaye. Wala mani ali hadha min dalil aqli. Mala ya ce a hankalce ma babu wanda zai sa hakan ba zai yi ba. Allah fa aka ce, ta ya zaka ce abin mai yiwa zai garan Allah? Ya raba numfashi ma ya baka ka shaka. Idan ka cire iska guba, ka shaƙi iska mai kyau, duk ta hanci ɗaya duk a tare, bai zama matsala wajen Ubangiji tantance maka carbon dioxide ɗin da oxygen ɗin duk bai ba Allah ba, sai ko Allah ya gane kai baka takarda ne zai ba shi wahala. Na cire iska ba guba ba, na shaƙi mai kyau ba mai lafiya ba, duk a tare a lokaci ɗaya, hanci ɗaya yake wannan aikin, iskokin gasu a cakuɗa a waje guda, bishiya ta shaƙi wadda na cire, ta cire mai kyau. Allah da wannan bai gagare shi ba sai ya kira ka ya ce abba ga littafi, malai ya ga littafi, jallaba ga littafi, wani ga littafi, kowa ga littafi. Wanda za a ce ya fi ƙarfin Allah? A'a, kai haba da Allah, ba Allah ake magana ba. In Allah ne shi ya san kowa, yadda ka san ba za ka kuskure ba. In aka tashi haihuwarka sai an haife ka, iyayenka da za su haife ka zuwa su haife ka. In ka tashi mutuwa sai ka mutu, ko da baka shirya ba. To haka Ubangiji da bai manta da ajalinka ba, Allah bai manta da kai ba. Da haka Ubangiji zai ba wa kowa individually. Halittun Allah da ke rayuwa a inda ba wanda ya san da su, su suka fi yawa. Kun gane karatu? Halittun Allah a inda suke rayuwa ba wanda ya san da su, a halittun Allah su suka fi yawa. Wata halittar a jikin wata halitta take rayuwa, kuma Allah ya san da ita a jikin wata halitta din. Wanda ya kiwon kare a nan ya san kaska da ke fito, abin da ke fitowa kare a kunne. Wani har zai ji wa karen rauni, karen ya ta ramewa, sai daga baya za a gane ashe ga wannan kaskokin da suka zo suka cike shanye wa karen jini ya ƙi yin abin kirki, sai an yanke kunnen sannan a cire. Amma wanda ya ajiye su ya san da su fa. Ko wanda suke kiwon shanu a nan sun sani, ana cire harshen shanu, ana cire, ana kankarewa. Akwai wani ƙwayoyi masu rai da ake sa abu a cire. Eh, baudu kuke ce musu? Yawwa, ana cirewa, suna da rai, suna shan jini, a baki suke, amma wanda ya ajiye su a wajen ya san da sai ajiye abincinsu a jikin wannan shanun. Wani ma ba za mu gani ba. Shi yasa Allah ya ce hadha khalqullahi, wannan da kuke gani ababai da suke baku mamaki halittan Allah ne. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mun wasu halittun da wani wanda ba Allah ba suka yi, in kun isa daga gaske kuke yi. Da haka to Allah da wa'annan duk ba su gagaye shi ba, sanin su da ko musu bai gagara Allah ba, kawai sai dan ya isar ma sako kai kadai ne zai ba shi wahala. Gudan zuma Allah ya mata wahayi ita kadai. Wa auha rabbuka lin nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari ma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasliki subula rabbiki dhulula. Gudan zuma. Gyatumar Annabi Musa, Allah ya ga ta shiga damuwa, ita kadai Allah ya wahayin fa.
Wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki ja'ilul mursalin. Allah ya mata wahayi da yake kesin yanzu ya shafe ta. Turuwa an Allah barki sarki ya nuna wa annabi cewa ta roki Allah, Allah ya ji. Annabi Suleiman ya fito da mutane sai su yi roƙon ruwa, kawai sai ya ga turuwa bakin shi ta ɗaga kafafuwanta sama, sai ya ce ku dakata jama'a. Ya ce an wadatar da ku da addu'ar wata wadda ba ku ba. Ku kalli wannan turuwar kafa ita kai ce, sauran suna ta ai hakokin gaban su, ta ɗaga kafafuwanta sama tana cewa ya Allah ka ba mu ruwa. Annabi Suleiman ya ce addu'ar ta Allah ya ji, mu koma gida. Kan su je gida ruwa ya sako. Allah da ta yi addu'a Allah ya ji ko bai ji ba? Ya karɓa ko bai karɓa ba? A ya san da turuwa ballanta na kai dan adam. To shi sa malai yake so ya gaya maka cewa idan Ubangiji, idan an ce maka a hankalce zai yiwu Allah ya cire mala'ika, Allah ya cire littafai, Allah ya cire komai, ya zama babu wani abu kwata-kwata da Allah zai sa na wasa tsakaninka kai da Allah wajen karɓan saƙo din, Allah zai iya ya baka saƙon kuma dole ka bi. Allah zai iya. In ya ga dama ya jefa cikin zuciyarka, in ya ga dama ya watso ma littafi, in ya ga dama komai Allah zai iya ya baka saƙon. Ko kuma a tashi da safe a ga rubutu duk a sama. Ga nan sama duk ta yi rubutu kuma kowa sai ya karanta. Mu karanta mu ji saƙon yau a goge. Gobe da samu fitowa sallah asuba mu ga saƙo Allah ya rubuta a sama a karanta, kowa ya karanta a goge, an ba mu saƙo. Wa Allah ya sa a nan tsakani? Babu. To shi sa malai yake cewa ba abin da hankali zai ce ba zai yi ba ne. Wa idza jaza haza, idan har yana iya yiwuwa kenan Allah ya ba da saƙo ma ɗan adam ba tare da wani shamaki tsakani ba, walam yastahil, kuma ba abin da za a ce ba zai yiwu ba ne. Wajati rusul, kuma manzanni sun zo bima dalla ala sidiqihim, abin da ya nuni cewa annabawan masu gaskiya ne, min mu'jizatihim, saboda mu'jizozi Allah madaukin sarki ya ba su. Ka duba yadda Allah ya dinga ba annabawa mu'jizozi. In ba dan Ubangiji ne kaddara mu'jiza ta yi aiki ba, kai ka san abin da annabawa suke bai kama ba za su iya yi ba, ba su yi ba. Da ɗai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyil mauta bi idhnillah. Wa Ali Imran ya ce unabbi'ukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum. Zaka fito a gidan ka ci tuwo fa, Annabi Isa ya maka bayani. Ci mala abba, yanzu ka ci taliya ne da indomie, ka ci taliya da makaroni a haɗe, taliyar ta koma gefen dama, ga makaronin a nan, ga hanjinka a nan, ga ƙodarka a bayan can, ga hantarka a nan, ga sifarka a nan, ga nan maɗaciya pancreas kenan ko, tana ɗigar da hydrochloric acid. Amma wannan abin da ka ci fa in an jima mewa za ka ɓarke da gudawa saboda shi abin ma is acidic. Duk zai ma bayani, kuma ya ce ma kuma ka bar taliya guda kaza a gida, da shinkafa sha kaɗai kaza, da doya guda kaza, da komai, duk zai maka bayanin abin da ka bari gida. Ya ka samu kuturu, zai ce Annabi Isa zai mara haka, hannun zai miƙe. Mutum zai mutu, Annabi Musa Isa ya ce kai tashi tashi tashi, ya tashi cikin rayuwa. Kuma malamai suka ce akwai mutum da Annabi Isa ya tayar da shi, ya ƙara yin shekaru sama da shekarun da ya baya kan ya mutu. Waye sai raya? Allah. Amma gashi ya ba wa wani bawa cikin bayansa mu'ujizar ya raya. An gane? In ba Allah ba wanda isa ya raya. Da haka ubangijin da ya wannan mali ya ce duk abu ne wadda yake ba mu mu'ujiza a hannun, yake ba da mu'ujiza a hannun annabawa don mu gane gaskiyarsu. Wajaba tasdiquhum fi jami'i ma atau bihi. Wajibi ne ka gaskata annabawa cikin duk abin da suka kawo maka daga Allah. Lokacin da tsautsayi ya kwashe ka, kake ganin cewa mu'ujiza kaza da aka ce annabi yayi ƙarya ne. Na rantse da Allah da ya daga sama babu ginshiki, in ya tabbata annabi ya, wallahi ka fita a musulunci. Aqidar Ahlus sunna kenan, duk wanda ya ƙaryata annabi wallahi ya fita a musulunci. In ka ce abu aka ce annabi ya abu kaza, ka ce a'a ya saba hankali, ƙarya ne, kuma ya tabbata annabin yayi, ka zo kai aiki da molanka ka ƙaryata, sai dai ka nemi wani addinin daban, amma wannan din ba naku ba ne, ba naku ba ne. Ƙaryata annabin Allah daidai yake da ƙaryata Allah. Duk abin da annabi ya faɗa, abin da annabi ya yi daga Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi yasa malamai suke cewa idan ka ƙaryata hadisin annabi ƙwaya ɗaya, kuma hadisin ya inganta, ya tabbata annabi ya faɗa, daidai yake da ka ƙaryata duk hadisan annabi. In ƙaryata hadisan manzo Allah kuma daidai yake da ka ƙaryata Allah, dan Allah ne ya ce ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkitabu wal hikma. Din da muka ce alkitab aka ce Qur'ani, alhikma aka ce hadisin annabi.
Manzo Allah ya ce Ubangiji ya bani Alqur'ani da kuma wani kwatankwacin sa tare, shine sunnarsa, hadisansa. Kun gane? Da aka garajen mutum ya karyata mu'jizar manzon Allah wai yana ganin ta saba wa hankali. Kuna ji ina ta yawan maganan ruwan da ya zuba a hannun Annabi. Akwai musulman da ke karyatawa cewa wai ta yaya mutum ɗaya za a ce ruwa ya fita a yatsunsa da ya shayar da mutum 300 da kaza, ya shayar da mutum 30 da kaza, ya shayar da mutum 200 da kaza. To shi ruwan jikin nashi volume ɗin shi guda nawa ne? Shi sai yake ƙwarin kwatanta volume ɗin ruwan da ke jikin Annabi da wanda ya fita. To ai ya saba wa hankali. Ibn Hajar al-Asqalani ruwa ce ruwan da ya fita a hannun Annabi ba ruwan jikin Annabi ba ne, ruwa ne na mu'ujiza. In dai ruwan mu'ujiza ne, to ya kamata a ce dama ya ƙare ne ma, in ba daban duk mutanen sun ƙare ba. To shi sama da yake cewa li'anna al-mu'jiza ma'a tahaddi min an-nabi, dai ta mu'jiza tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana tare da wani ƙalubale daga Allah, qa'imun maqama qaulillah, tana tsaye ne a gurbin inda Allah ya ce sadaqa abdi. Allah ne ya ba da shaidar gaskiya ga manzon Allah. In yanzu kai ka zo ka fara tunanin a'a, annabin fa ya ce kaza zai faru, amma kuma gaskiya aka tsaya a kalli abin sosai, Annabi ya faɗa amma yiwuwar shi ɗin zai ba da wahala. Misali, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wata rana za a warware ginin Ka'aba. Manzo Allah ya ce yanzu haka ina kallon wani hadisi na Bukhari ma ko, ina kallon wani ɗan ƙasar Ethiopia baƙi mai siraran singalalai. Annabi ya ce ya zo ya tsaya da cizir ɗinsa da ‘yar gudumarsa, yana kunce ginin ɗakin Ka'aba block block, zai kunce miƙa na bayan shi, na baya miƙa na bayan shi, na baya miƙa na baya, har a je a jefa a cikin teku. Haka zai warware ginin ɗakin Ka'aba, ya sa ƙafa ya share wajen, babu ita kamar ba taɓa yin ta ba. Wani sai ya ce to yanzu ina duk mutanen garin Makka ɗin, ina duk musulman? Ku kula da wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ba za a ƙara bautan wani Allah ba a cikin tsibirin Larabawa tun daga zuwan manzon Allah. Wani sai ya kalli wancan hadisin, ya kalli wannan, sai ya ce ɗaya a cikin hadisan ƙarya ne, ɗaya a cikin hadisan ba zai yi ba, tunda ai ya ce ba za a bauta wa wani Allah ba a cikin tsibirin Larabawa, kuma ya za a yi har ba ma bauta ba zuwa kunce Ka'aba? Ya manta manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Duk duniya fa, ba fa ana maganar Makka ba ne, kiyama ba za ta tsaya ba sai akan mutane a shararai. A shararai ce bai fara shiga garin Makka ba. Maganar Allah fa, yanzu abubuwan da da shekara 20 ba yi a garin Makka na shararanci, za ku ba a yi. Har stadium za su yi hosting World Cup. Haka ne? Giya, gidan kallon fim da da babu, sinima, ga sinima yanzu. Ka ji ba? Yanzu wani abin ba introduction ba ne? Yanzu introduction part ne kafin a shiga main body. An ba mata yancin tuka mota. Ka duba Uthaymin akan wani abu kusa kai shi prison. Da ya ce lokacin yana raye ce ba zai taɓa ba da fatawar mace tuka mota ba a garin a can, yanzu an bayar. Ba ƙofa ba ce? A'a, wallahu musta'an. To shi sa malai yake cewa tunda Allah ya ce Annabi yayi gaskiya, in aka ce Annabi ya faɗa abu kawai ka ce sam'an wa ta'atan, wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kawai in aka ce Annabi ya faɗa, kai mumini ka ce Allah na yi saranda, na yadda. Ya saba wa hankalina, bai saba wa hankalina ba, na fahimta ban fahimta ba, in ya tabbata Annabi ya faɗa, kawai ka ce na yi saranda. Manzo Allah ya ba da labari wata yana da sahabbai, sai ya ce akwai mutumi cikin magabata da yake da wata saniya, sai yake lafta mata kaya. Sai ta ce masa ya kai bawan Allah, ka saurara ka ji, Allah bai halicce ni dan dako ba, Allah ya halicce ni ne dan noma, ka sa ni abin da ba aiki na ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, albaqara tatakallam? Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, saniya kuma take magana? Manzo Allah ya ce sadaqtu ana wa Abi Bakr wa Umar. Annabi ya ce ni na gaskata, Abubakar baya nan, ya ce amma na Bakin shi na yi magana da shi ya gaskata. Umar ma bayan Annabi ya ce in suna nan sun gaskata. Yanzu kaga da yake wa'annan sahabban imanin su ba irin na wanda suke zaune bane, manzo Allah sai ya kira su ba sa nan ma ya ce ba sa nan amma na san sun gaskata. Annabi da ya je Isra'i da Miraji ana ganin abu ne wanda kai ya saba hankali, a dare tafiyan kilomita 800 100 kaza 100 kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba labarin, mutanen garin muka suka ce ba zai yiwu ba. Abubakar yana can bayan gari aka je a gaya mishi, ya ce a waƙalahu Muhammadin, aka ce ai ce Muhammadu ya faɗa, aka ce ya faɗa, ya ce wallahi na gasu na yadda, na yadda ya ji wallahi Baitul Maqdis ba a ya ji wallahi. Ya aka ce ba fanin fa ya ce har ya je sama ya gana Allah, ya ce annabin ya faɗa, aka ya ce suka ce annabin ya faɗa ya je sama ya gana da Allah, ya suka ce wallahi haka ya ce, ai ba ma zuwa Baitul Maqdis bane worst part, ya ce ya je har sama ya gana da Allah, ya ce annabin ya faɗa, aka ce ya faɗa, ya ce wallahi na yadda. A ne samu as-siddiq ɗin, as-siddiq. To yasa malaki cewa wattabi'uhu a fati'uhu, ku abin da yake kanku shine kuwa manzon Allah da'a kawai. Wa in tuti'uhu tahtadu, in za kuwa manzon Allah da'a, Allah ya ce za ku shirya. Kawai mu manzon Allah da'a kawai shine kawai. Wani malami ke cewa da'ar da Allah ya ce mu wa manzon Allah, ku kula da ayar ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ibn Taymiyya al-muqaddima na Majmu' Fatawa mujalladi na farko tun daga shafi na 20 da kusan ɗaya har zuwa ta shafi na kusan 60 da wani abu, wallahi magana yake akan da'a da biyar manzon Allah a cikin Majmu'ul Fatawa ɗinsa, mu nan muqaddimar da aka yi. Idan har mutum ya tsaya yana tunanin wai to ai akwai abin da aka tsaya aka duba, yace ka kalli ayar da Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, wawul adf Allah ya kawo tsakanin. Kawai Allah ya ce daga Allah sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wa ulil amr kuwa umar ma jagororinku biyayya in sun wa Allah da manzo biyayya. Da aka yace bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kawai kwanciyar hankalinka. Shi yasa Ibn Taymiyya yake cewa biyayyar da ya kamata kuwa manzon Allah biyayya ce makauniya. Wani mawaƙi cikin jahiliya yake cewa ina son budurwata, ina son mai son budurwata ko da kuma maƙina ne a da, ina ƙin mai ƙin budurwata ko da kuma masoyina ne a da, akan budurwata ina iya rabuwa da kowa, ina yaɗuwa da kowa. Ibn al-Qayyim ya ce wannan soyayyar Annabi ya kamata awa. A ba wata budurwa ba, budurwa kuma ba su yi aure ba ne. A ba su dama su yi aure ka gani a shekara 5 in zai wannan baitin shi ma. Astagfirullah. Tun yaushe zai janye wannan kalaman ya tsaya ta kwaskwariman baitin? Haba. Masana suka ce soyayya uku tafi kowace soyayya daɗi. Soyayya uku: soyayyar kafin a yi aure. Su Laila Majnun duk ba soyayyar kafin a yi aure ba ne? Su shi wannan duk ba kafin a yi aure ba ne? Su kai ma duk ba kafin ku yi aure ba ne? In aka yi aure ranar biki ana cewa wani sai haƙuri, kana ganin a wance fa na aura fa me ka magana kuma sai haƙuri ba za ta ɓata min rai ba. Kin ji Allah, kin ji Allah, ayya a zo a fara zaman, ba dai zama ba ne, a zo a yi. Wallahi idan ka kwatanta su yadda kuke a layi da mace da wadda kuke a sinya, kana ganin kaman kantan aka ce aka sa mata kan jaki. Allah na gaya maka, totally ba za ka tunanin wadda take maka irin wancan kalaman a layi ita suke maka wani rashin kunya a yanzu ba. Na rantsi da Allah ba za ka taɓa tunani ba. Soyayyar kafin a aure ta fi kowace soyayya daɗi. Soyayyar fim ba kuna kan wadda take fim ɗin ta fa kasa zaman aure ne, mijinta ya sake ta, ta fito, ba haka bane? Idan fitsari banza ne kaza ta yi mana. In wannan soyayyar da ake din da gaske ne, sai a gidansu mana. Wallahi in akwai Qur'anin ba maka dafa ko Ali Nuhu, wallahi bai sai soyayya da matar shi yadda yake a fim ba. Zai yi ne? Su Kareena Kapoor da muke kallo, ka ce matar ka zama Kareena Kapoor, wallahi ba zai yi bane. Ita waccan din dama ta ƙarya ce, sa take da daɗi. Malamai suka yi soyayyar littafi. Idan yanzu kana karanta takardan soyayya novels, Zaka na ganin har wani zaka ga mata suna kanta suna kuka, mace a mota tana karanta novel tana ta hawaye. Scene ɗin is very, ka gane? Amma gaskiya ne, ƙarya ne. Da aka soyayya, malamai Ibn Qayyim ya ce makauniyar soyayya, makauniyar soyayya annabi akewa kawai. Wannan kawai ka yadda shine ribarka, ka ce kai ka ɗauki soyayyarka ka ba wa manzan Allah, inda ya tabbata abu kawai sam'an wa ta'atan. Wattabi'uhu, mu bi manzan Allah. Wa shahidu ala sidqihi fi ma yaquluhu wa huwa hadha kafin. Malai ce kuma ya zama ka zama mai bada shaida bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya faɗa. Malai ce wannan ma ya wadatar da kai. Ganin sallah kafe nawa ne? Da minti 5? To ta zan dan shiga nan kaɗan ma ina gama zan gama. Fasali na biyu, faslun fi ma'anan nabiyyi war rasul. Fasalin da zai karantar da mu menene wai ma'anan annabi, menene ma'anan manzo, annabi da ar-rasul, annabi da manzo. Waqtalafa ulama, malaci malamai sun yi saɓani, halin nabiyyi war rasul bi ma'anan aw bi ma'anain? Shin wai annabi da manzo ma'anarsu ɗaya ne ko kuma ma'anarsu daban-daban ne? Faƙila, wasu malamai suka ce huma sawa, da annabi da manzo abu ɗaya ne. Wa asluhu min al-imba'i huwa al-i'lam. Asalin kalmar shine daga ba da labari ne, shine sanarwa. An gane shi sai Allah ya ce amma yatasaaluna anin naba'il azim. Wai akan me suke tambaya ne? Anin naba'il azim, akan labarin nan mai girma. Shi yasa ma ce anan min al-imba'i, asluhu daga labari ne, huwa al-i'lam shine shela. Wastadallu bi qawli ta'ala, malaman da suke da wannan fahimtar cewa da annabi da manzo abu ɗaya ne, sun kafa hujja da faɗin Allah da ke cewa ma arsalna min qablika. Allah ya ce ba mu aiko gabaninka ba ya Muhammad min rasulin, wani manzo, wala nabi, ko wani annabi. Kenan kamar Allah ya hada soje guda, kamar manzo da annabi abu ɗaya ne. Faqad athbata lahuma ma'anil irsal, dukkan su biyu sai Allah madaukin sarki ya kira ya tabbatar musu da manzanci. Baka ji ba? Wa ma arsalna, Allah ya ce ba mu aiko gabaninka wani manzo ko wani annabi. Kenan dukkan su aiko su aka yi, kenan dukkan su abu ɗaya suke yi. Wa qala wala yakunu nabiyyu illa rasulan. Malaman da suke nuna fahimtar suka ce ba zai taɓa yiwuwa annabi ya zama annabi sai ya zama manzo, wala rasul ina nabi, kuma ba zai yi manzo ba sai ya zama annabi. Kenan duk annabi manzo ne, duk manzo annabi ne. Waƙila, wasu suka ce huma muftariqani, wasu suka ce a annabi daban manzo daban, min wajihin, ta wata fuska, id qad ijtama'a fin nubuwati, saboda yace sun yi tarayya cikin annabta, sun yi tarayya cikin annabta allati yatilau alal ghaib, wanda shine tsinkayar gaibi. Allah madaukin sarki ya sanar da su wani abu na gaibi. An gane? Allah ya sanar da su wani abu na gaibi. Wal ilamu bi khawasin nubuwati aw rif'a, sannan Allah sarki ya tsinkayar da su wani abu da yake banci ita annabtan da kuma darajar zama annabi. Lima'ifati dhalik, saboda sanin haka, wa hauzi darajatiha, da kuma katange darajar ita annabta din. Waftaraqa, malici a wannan fuska sun haɗu. Kenan sai a ce dukkan annabawa da manzanni Allah ya tsinkayar da su gaibi, Allah ya tsinkayar da su wani abu da yake banci annabta ɗin, Allah ya tsinkayar da su matsayin da Allah ya ba su, da haka matsayinsu ɗaya, saƙon da suka zo da shi ɗaya, Allah kuma ya tattara su a kaman daraja guda ne. An fahimce ni? Wanda suke nuna fahimta suna kafa hujja da ayar da Allah yake cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Suka ce ba ana nufin fifiko bane na aslin risala, fifiko ne na bambanci tsakanin muzun da Allah ya ba su da kuma inda Allah ya tura su. Mun yi karatu irin wannan a baya. Sannan waftaraqa, manzo da annabi sun bambanta fi ziyarati risalati rasul. Suka ce saboda shi manzo an ba shi ƙarin isar da saƙo, wa huwa al'amru bil inzari wal i'lam, shine umarnin da Allah ya bashi wajen ya ja kunnen mutanensa ya sanar da su fa azabar Allah suka ƙi bin Allah. Sai ka ce kenan a wannan fahimtar Manzo an bashi saƙon Allah kuma aka ce isar. Annabi fa an bashi saƙon Allah sai aka ce aiki da shi shi kaɗai. Wannan fiƙihun da shine abin da Ash'ariya suka gina al'umma a kai. Malam musulunci suka ce a'a, Allah ba zai taɓa ba wa annabi ya ce saƙo ya ce riƙe shi kaɗai ba. Wani annabi zaka ce to wannan annabi ne an ba shi saƙo amma an ce karyewa mutane wa'azi ya riƙe shi kaɗai saƙon, sannan wani annabi ne Allah ya ba shi haka? Babu. Wa qad dhahaba ba'dhum ila anna rasula, wasu malamai ko sun tafi ila anna rasula, cewa shi manzo man ja'a bi shar'in mubtada'in, shine wanda ya zo da shari'a sabuwa. Kenan idan da akwai wata shari'a da aka ba wani annabi, ka zo ka ginu a kai, to kai annabi ne. Ko da an ba wani manzo shari'a sai ka zo ka ɗauru a kan wannan, to kai yanzu annabi ne, wancan ne manzo. Kaman kaga annabawan Banu Isra'il galibin suna aiki da littafin Attaura. Duk annabawan da suka bayan Annabi Musa ba da Attaura suke aiki, da Attaura suke aiki, da Attaura suke aiki. Can daga baya sai Allah madaukin sarki ya kawo littafin Zabura, ya kawo littafin Injila. Da aka to malaman da suke da fahimta suka ce duk annabawan da suka zo a bayan Annabi Musa annabawa ne ba manzanni ba. Amma kuma sun yi wa'azi ko? Ko ba su yi wa'azi ba? To a kuma ya ce an ce kar su isar, su yi aiki su kaɗai. Wa man lam ya'ti bihi nabiyyun, wadda bai zo da sabuwar shari'a ba annabi ne, ghaira rasulin, shi ba manzo ba ne. Wa in amara bil iblagh wal inzar, ko da kuwa an ce ya isar, ko da kuwa an ce ya ja hankali, to fa manzo annabi ne ba manzo ba. Kenan a maganan malam ta biyu, magana ta farko shine manzo an bashi sako an ce ya isar, annabi an bashi sako an ce kar isar, ya aiki shi kadai. Magana ta biyu, manzo shine da aka ba sabon shari'a, an bashi littafi, kamar ka ce kenan Annabi Musa, Annabi Isa, Zabura, Annabi Dawuda, an gane, Sufi Ibrahim, an ba Annabi Ibrahim wasu falle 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 haka, annabi sai an ba shi Qur'ani, su ne manzanni. Wasu wadda ba a ba su wannan littafin sabo shari'a ba, to annabawa ne. Kenan in dai za annabi ya zo zai yi aiki da shari'ar annabi ta gabace shi, to kenan annabi ne shi ba manzo ba. Misali kaman Uzairu, suna cewa wadda suka fi sai ce Uzairu annabi ne ba manzo ba, saboda ai kaga da Attaura yayi aiki, ba a bashi sabon shari'a ba, an gane? Annabi Harun sai ce nabi ne laisa rasul, a fikihun sunan annabi ne ba manzo ba, saboda ai Annabi Musa aka ba Attaurar, shi wazir ne, an gane? Waj'alli waziran min ahli Haruna akhi, Allah ka sanya mun mataimaki cikin iyalai na, sai ce ya Allah ga Harunan wana, babban wana, Allah zai taimaka min. A fiqihun su sai suka ce wannan annabi ne, wannan manzo. Malai sai ce was sahihu, amma magana mafi inganci, wallazi alaihi aljamma'ul ghafir, wadda tawagan malamai masu yawa suke kai, anna kulla rasulin nabi, cewa duk wani manzo to annabi ne. Walaysa kullu nabiyyin rasulan, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Annabi kafin ya zama manzo sai ya zama annabi. Annabi din shine kawai a baka saƙon. Shi yasa ma muke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam nubbi'a bil iqra wa ursila bil muzammil, haka muke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi da iqra. Yanzu an ce ma kai karatu, iqra, annabi daga ne zama annabi, amma ai ba a ce je wa'azi ba. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Biyar na aka bashi. Daga nan annabi ya zama annabi tunda an masa wahayi. Dama sama ya ce ai al-ilam ko a baka sako daga Allah. Da Allah ya ce ayyuhal muzammil mudassir, kai ya ayyuhal mudassir qum fa anzir. Daga lokacin da annabi ya ce aka ce masa qum tashi, fa anzir, je kai gargaɗi, wa anzir ashiratakal aqrabin, fara da makusantanka. Daga lokacin annabi ya bar annabi ya kuma manzo. Kenan ko kula, kafin manzon Allah ya zama manzo sai da ya zama annabi. To da wannan mala ya ce dukkan wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Wa ammal wahayu fa aslu, okay, wa awwalur rusuli Adamu. Mala ya ce farkon manzo annabi Adam ne. Wannan mas'alar, wannan gabar tana da manganu malamai sosai. To amma da yake mun wuce shama'ila ɗin, da mun tsaya kaɗan.
Nan ya ce ar-rasul Adam, annabi Adam manzo ne. To jumhurin malamai kuma suka ce a annabi Adam annabi ne, laisa rasul. Farkon rasul shine annabi Nuhu. An gane? Shine farko. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhu. Shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi wallazi auhayna ilayka. Duk ayoyin da aka fara maganar manzanni, manzo aka samu annabi sallallahu annabi Nuhu, annabi Nuhu manzan Allah. Da aka suka ce annabi Adam annabi ne ba manzo ba. Annabi manzan farko, rasul da farko shine annabi Nuhu. To amma wa akhiruhum Muhammadun, malai ce manzan ƙarshe shine manzan Allah sallallahu alaihi. Wa ammal wahayu fa asluhu al-isra'u, asalin wahayi shine saurin abu. To kai ai dole a ce wahayi ma abu mai sauri mana. Kaga lokacin da Khawla bintu Sa'alaba ta zo take kawo manzo Allah karan mijinta ya mata zihari, Aisha ta ce tsakanin da su kawai dan katanga ne, amma bana jin me take faɗa ma duka. A take sai ga mala'ika Jibril ya zo. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basirun. Saurin wahayi, ka dube yadda ya zo. A take ana magana, tazara da ke tsakanin nan duniya da sama ta ɗaya ma kilomita biliyan triliyan nawa ne, amma Allah ya ji har ya turo mala'ika. A take fa Allah ya ji. To da haka saboda saurin zuwan wahayin ake ci masa alwahayu. Falamma kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatalaqqa ma ya'tihi min rabbih bi ajalin summiya wahayan. Saboda manzon Allah yana karɓan sako daga wajen Allah da gaggawa, shi yasa aka kira abin wahayi. Wa summiyat anwa'ul ilhamat wahyan. Sauran kuma ilham, saƙon da Allah yake jefawa a zukata, shi ma ga shi suna wahayi. Kamar wa auha rabbuka ila nahali, ai wahayi ilham ne, ai jefa mata aka yi. Wa wahayna ila ummi Musa an ardi, shi ma jefa mata aka yi. Da haka wannan sai ya zama ilham, shi ma yake ce mishi wahayi dan jefa maka Allah yayi. Tashabbuhan bil wahyi ila nabi, mala ya ce saboda tashbihin kamanceceniyar wahayin da aka wa annabi. Wa summiya al khattu wahyan, kuma an sanya wa shifta dictation. Shifta ba ana yin dictation ba, ana faɗa kuna rubuta, ai dole ka zama mai sauri. Ai shi ma an ce masa wahayi ne lusirati harakati yadi katibihi, saboda saurin hannun mai rubutun. Har ma na cewa wanda bai iya sauri ba zai iya yin shifta ba ko? Ibn Qayyim sun yi karatu a Ibn Taymiyya, suka ce idan baka iya saurin rubutu ba, ka dangwali tawada ka rubuta, ba za ka yi bin shi ba. Shi yasa ma suke da shorthand a lokacin, shorthand sosai. Shi Ibn Taymiyya littafansa ba in ya rubuta wani ba mai gane sai Ibn Qayyim, saboda shorthands da suke. Shi ma Ibn Qayyim ya rubutu, almajiran shi ne kadai suke iya ganewa. Saboda yanzu kaman kalma sai a maida ta wani tauraro, wani wata. Malaman hadisi sun san wannan, ɗaliban hadisi sun san wannan. Akwai kalmar da kawai za a ɗan yi wani wata ne a wajen, wani a wani tauraro a wajen. Kai ka san me kake sawa a madadin wata, me kake sawa a madadin tauraro, me kake sawa a madadin layi a tsaye, me kake sawa a madadin layi a kwance, me kake sawa a layi vertical, me kake sawa a layi idan yayi kwana, me kake sawa a cycle, me kake sawa a triangle. Dan ka rubuta kalma doguwa mai harfa 10 da wata da alƙalami da tawada, malamin ka zai wuce kai. To idan fa ka gama wannan wata, tauraro, kara a tsaye, kara a kwance, tauraro, wani layi, wani vertical, wani a kwance, duk ka san abbreviations ɗinka, sai ka koma gida sai ka ɗauki asalin fata, sai ka kwafe wannan abin da kuma rubutu irin wanda muke karatu yanzu. Kun gane yadda aka yi karatun? To shi sa malai yake cewa wa wahayul hajib, kuma akan ce wahayin goshi, wallaz da kuma tsinkaya, sur'atu isharatihi ma, saboda saurin isharar su. Ana cewa wahayin goshi. Idan kana so ka gane cewa akwai abin da ya fi ƙarfin control ɗin mutum, ka kawo hannu kusa idansa. Idan ƙwaro ya zo wucewa, ya kake gani? Me kuke cewa reflex action ko? Reflex. Very fast ba? Sai sa yake cewa wahayin goshi, saboda idan naka da gaga ba kawai zai ɗauke. Maliki cewa wa minhu qawluhu ta'ala. Na daga cikin irin haka faɗin Allah da ke cewa fa auha ilaihim an sabbihu bukratan. Annabi Zakariya ba? Yawwa. Allah ya mai annabi Zakariya yama mutanensa ishara cewa fa na roki Allah zai bani ɗa, sai Allah maɗaukin sarki ya ce to in yi wa azumin magana kwana 3. Da haka da ya fito wajen inda mutanen shi suke, sai ya musu ishara cewa an sabbihu, ku tsaftace Allahnku, bukratan wa shi. Ai malai ya ce ai au ma'a wa ai wa ramaza, ya musu alama, ya musu ishara. Da haka ishara alama ana ce mishi wahayi. Wa qila kataba, aka ce a ya rubuta musu ne, bai yi magana ba. Wa minhu qawluhum alwahal waha, ana daga cikin abin da Laraba ke cewa wahayi wahayi, Ai sur'atu sur'a, sai a ce kai alwaha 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 alwaha, kenan mi sauri mi sauri mi sauri, saboda saurin wahayin ne. Wakila wasu malamai suka ce asul wahayi asir wal ikhfa, asalin wahayi shine sirru da kuma ɓoye abu. Idan muka gana da kai, muka yi magana a ɓoye, sai in ce wane wannan abin da muka fa wahayi na gaya maka, kenan sirru ne, ba na so wani ya ji. Wa minhu summiya al-ilham wahyan, wannan ne ma yasa aka sa abin ilhama wanda Allah yake jefa a zakatan mutum wahayi. Wa minhu qawluhu ta'ala, ala misalin wannan shine faɗin Allah yake cewa wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu kum ne ko wa ina adatumum innahum. Allah ya ce shi dan yana yin wahayi zuwa ga waliyansa liyujadilukum, dan su yi jayayya da ku. Allah ya ce wa ina ata'tumuhum, in kuka musu da'a, innakum la mushrikuna, kuma kun zan arna. Ayyu yuwaswisuna fi sudurihim, suna yin wasuwasi a cikin zukatansu. Wa min qawluhu, kuma misali haka faɗin Allah da ke cewa wa auhayna ila ummi Musa, mun jefa wahayin ilhama, mun jefa wahayi a cikin zuciyar yatima annabi Musa, ay ulqiya fi qalbiha, shine mun jefa saƙon ta riƙe yaron ta shayar da shi, kada ta tsorata, zamu kula da shi. Wa qad qila dhalika fi qawli ta'ala, malici an faɗa haka ma inda Allah ke cewa wa ma kana li basharin, bi dace ga wani bawa cikin bayi ba, an yukallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi, illa wahyan, sai ta fuskar wahayi, ke ta fuskar saurin isar da sako gare shi. Ai ma yulqiyahu fi qalbihi duna wasita, kenan Allah ya jefa abin a zuciyar annabi shaf shaf ba tare da mala'ika ya zo ba. Manzo Allah yake cewa inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i, manzo Allah ya ce lalle mala'ika Jibril ya jefa mu a cikin zuciyata annan nafsa lan tamuta ta tastakmila rizqaha, rai ba za ta mutuwa ba har sai ta cinye arzikinta duka. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku kiyaye dokokin Allah, ku kyautata neman ku. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.